Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Gashi ana wata ga wata. Rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Fansan Yamma ta sanar da cewa ta hallaka babban yaron shugaban 'yan bindigar Najeriya Bello Turji Kacalla, wanda ake kiran shi da Aliyu Kanawa. Masu wurare, sai ku gyara zama domin jin shi ma wato dai wanda a kashe, wato dai ai Aminu, shi ma masu saurare an kashe mai abokinsa duka cikin harin nan da aka yi na Fansan Yamma a jihar nan ta Zamfara yayin harbe-harbe. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin labaran har ƙarshe. Amma kafin nan dai za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashi ta mulku mai barka, za ka mata ku yi subscribe tare da mana alamar ƙara sanarwa dai domin samun labarukan namu a nan gaba da zarar mun ɗora. Ga dai ci gaban rahotannin. Lallai masu saurare, yanzu muke son wasu rahotanni kan cewa daga sashen nan na wato dai BBC Hausa kan cewa sojojin ƙasar Najeriya dai ƙarƙashin jagorancin Operation Fansan Yamma bisa wato dai umarnin hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa sun samu gagarumar hallaka babban yaron shugaban 'yan bindigar Najeriya Bello Turji Kacalla tare da yaransa. Tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku wasu rahotanni kan cewa sojojin ƙasar ta Najeriya dai su ma sun ƙara samun gagaruman nasarori kan wannan wato dai 'yan ta'adda da ake yi a yaƙin nan na Zamfara da kuma dai wato dai kuma dai wato dai jihar nan ta Maru da Raba da Isa da Sabon Birni duka da ake yi a Zamfara. Kwatsam masu saurare, yau ɗin nan ma sai ga bayanai daga BBC kan cewa sojojin ƙasar Najeriya sun ƙara samun gagaruman nasarar hallaka shugaban wato dai babban yaron shugaban 'yan bindigar Najeriya Maru ɗan Najeriya wato dai Aminu Kanawa tare da abokinsa. Duka masu saurare, an bayyana cewa suna yi wa shugaban 'yan bindiga aiki ne, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda yake zaune a jihar nan ta Zamfara, wanda masu saurare in ba ku manta ba, a kwanakin nan dai mun kawo muku wasu bayanai kan cewa wato dai a halin yanzu dai shi kansa wato dai shugaban 'yan bindigan nan shi ma masu saurare a halin yanzu ya fito yana cewa ya tuba, domin tabbas fa a cikin labarai an bayyana mana cewa duka wanda ya kama ko kuma dai wanda ya yi wato dai fa garkuwa da su, lalle a halin yanzu ya sake su bayan tabbas ya ga alamun an fara kawo ƙarshen sa. To masu saurare, shin me za ku iya cewa game da wannan labaran namu? Da karkar namu ƙarshen labaran damar ne dai na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima don ka kusa labaran. Masu saurare, mu ta lafiya, samu dace, amin sun amin. Allah mai ikon gama duniya lafiya. Sai mu tara cikin labaran namu na anjima. Mu ta lafiya, samu dace, amin sun amin.